Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
MK ne na kowa da baiti na na doso, shirin Muradin Zuciya da antin mu take yi, Zainab mai agogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Kaftin Aliyu ya samu ƙarin girma zuwa Mejo Aliyu Abdulnasir Tambar Bozo. Dukkanin sojojin da suka je wannan kwantar da tarzoma sun samu ƙarin girma. Ranar barikin ta ruɗe da murna. Kwana suka yi suna kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, haka suka taru waje ɗaya suna ta faman rawa, sai waƙoƙinsu irin na sojoji suke yi. Abin da ba magana. A ranar hatta suka sun zo cikin barikin domin su taya shi murna. Har da sa'anti Madina da sa'anti Mariya, sai Zafira da kuma Jabir, wanda muka ce wani shagalin ma sai a sati na gaba inda za a yi a Abuja, domin a nan ne za a sanya wa kowa rank ɗin shi. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A babbar headquarter da ke Abuja aka sanya wa kowa rank ɗin shi, wanda kowane gidan talabijin da gidajen rediyoyi suka yada wannan abin da ke faruwa. Cikin masu kallo har da Ni'ima, wacce murna ta cika ta sosai, nan take ta ɗauki waya ta tura wa Gadanga saƙon taya murna da fatan alkhairi. Su kuma sun mai martaba a tashar CNN suka gani. Har a lokacin da aka sanya wa Aliyu rank ɗin shi na zama mejo, murna ba magana. Domin shi ma mai martaba biki na musamman ya shirya. Sai a lokacin ne Azima take jin labari. Tun komawarsa aka ƙara masa girma, yanzu taron tabbatarwa kawai aka yi. Abin ya yi mata ciwo a rai, wato ita ce mara amfani ko? Domin hatta Safaratu da Haisam ta gani a wurin, amma ita saboda ba ta da wani amfani, ai ko ba za ta je ba a faɗa mata. Shi yasa ba ta ƙarasa kallon ba, ta bar wajen tana goge hawaye. A nan wajen aka sanar da an yi transfer ɗin Mejo Aliyu daga Kaduna zuwa barikin Abuja. Sai dai kuma 'yan Kaduna sun yi rashi, gashi an saba da shi sosai, amma babu yadda za su yi tunda ci gaba ne. Kuma a nan wajen aka karrama sojojin kamar da Caji da Nijar bayan mai girma shugaban ƙasa ya jaddada godiyarsa gare su tare da fatan alkhairi. Daga ƙarshe gwamnatin ƙasar Najeriya ta sanar da su cewa ba za ta taɓa mantawa da halaccin su gare ta ba. Allah dai ya bar zumunci. Kuma nan da sati ɗaya duka sojojin za su koma ƙasashensu cike da samun nasara. Su ma shugabanninsu sun yaba da ƙoƙarin na gwamnatin Najeriya tare da jajircewa na sojojinta. A gaskiya tsarin ya burge su, sun kuma yaba da wannan tsarin gwamnatin Najeriya na bawa mutane tsaro da kare rayuka da dukiyoyinsu. Sun kuma yi alkawarin ba da kowace gudunmawa idan buƙatar hakan ta taso. Jawabin da ya sanyaya zuciyar 'yan ƙasa, suka ji su ma yau suna alfahari da ƙasarsu ta Najeriya. Nan take aka saka taken Najeriya, inda kowa ya miƙe ya ƙame ƙam yana bin taken Najeriya da duka muryarsa. Da yawan sojojin saboda daraja ƙasa yadda suka ba mu tutar Najeriya martaba suna yi suna ƙwalla. Haka aka tashi taro, kowa ya koma gidansa lafiya. Shi ma Aliyu bai tsaya nan Abuja ba, Kaduna ya koma saboda samun damar fakin ɗin wasu kayansa da kuma sallamar bakinsu. Kwana 2 da ƙarin girmansa ya samu ziyara daga Ni'ima da ƙawarta Munira. Abin mamaki har da Mami da CP Ahmad Sidi na iya. Sai ga kwamishina yana neman dukawa Gadanga, wai yana roƙonsa gafara. Da sauri ya ɗago da shi yana faɗin, "Haba daɗi, ta ya za ka duka min? Ni fa kamar ɗanka ne, ni wallahi har yau uba nake kallon ka. Don Allah ka bari, ni babu abin da ka yi min. Kuma wallahi ban riƙe ka ba." Kwamishina ya ji daɗin kalaman Aliyu har cikin ransa yana ta faman godiya. Aliyu har gidan Jabir ya ƙarasa da su suka gaisa da ƙanwarsa Zafira, inda ta rasa inda za ta kai saboda hidima. Ni'ima ta tambayi Azima, nan yake sanar da ita ba su dawo ba, tana masarauta, amma za su dawo kwanan nan. Roƙonsa ta yi don Allah idan yana da hoton 'ya'yan ya nuna mata, nan take ya fito da shi ya hasko mata. Santinsa Ni'ima ta hauyi tana nuna wa daɗi da mami, tana faɗin, "Ku kalle su, suna kama da kaftin ɗina." Kowa ya ji abin da ta ce, ita ko da iya gaskiyarta take, bata ma kula da abin da ta ce ba. Haka ta miƙa wa Munira suna ta santinsu. Shi ko Umar na gefe shi da Jabir, amma duk motsin da Munira za ta yi a idonsa bai san dalili ba. Tunda suka haɗa ido da yarinyar ya ji faɗuwar gaba, ita ma hakan ne a ɓangarenta. Duk lokacin da ta ɗago ido sai sun haɗa ido da Umar. Tsarguwa ta yi da kallon nasa ta tashi ta fito waje, shi kuwa ya biyo ta da hanzari yana faɗi a ransa, Dama sau ɗaya take zuwa a rayuwa, gara na yi amfani da dama ta tun kafin ta kubuce min. Yana fita ya ganta jikin motarsu, nan fa ya ƙara gare ta da gaggawa ya isar da saƙon zuciyarsa. Munira ta yi mamakin a ce wai ita ce wannan haɗaɗɗen gayan ke cewa yana son ta, kuma ma wai ɗan sarki. Gaskiya abin da bata taɓa tsammani ba, nan da nan ta bada kai bore ya hau, nan take suka yi sharing number. Suna ci gaba da hirarsu, suna ba wa juna labarin juna. Kafin wani lokaci duka zuciyoyinsu sun yarda da juna. Ko da su Nema suka fito nan suka tarar da su suna zuba hirarsu. Duk wanda ya gansu sai da ya fahimci ana ƙulla soyayya ne mai ƙarfi. Hakika abin ya yi wa Nema daɗi. Dama kullum addu'ar ta Allah ya ba wa Munira miji na gari. Sai gashi Allah ya ba ta ƙanin Gadanga. Ta yarda ko ba ta da rabon auren Gadanga, to Munira za ta auri ƙaninsa su yi zumunci na har abada. Gadanga bai nuna ɓacin rai ba, sai ma kallon Nemar da yake da tausayawa, yana yaba halinta na bata da hasada da ƙyashi ko fada da wani. Nema mace ce so simple, shi da ya zauna da ita shi zai bada labarinta. Cikin mutunci da karramawa suka tafi. Bayan Nema ta ciko wasu baƙaƙen ledoji da kayan babies da na Azima, ta bashi ta ce a baiwa mai jego. Da farko ƙin karɓa yayi, sai da ta nuna ɓacin ranta sannan ya karɓa. Har suka bar harabar gidajen nasu tana ɗaga masa hannu. Haka kurum sai ya ji ƙwalla ta cika masa ido, ya kuma tabbatar wa kansa Ni'ima tana yi masa so ɗaya ne tak, babu sarki. Gida ya shige ɗauke da kayan, yana mamakin irin taurin kan Azima, ko text ba ta yi masa ba, kuma ya tabbatar da ta ji labarin komai. Lallai ma za ta gane ba ta da wayo, don ya lura yanzu Firiti ba ta shakkarsa. A can masarauta kuwa shirye-shiryen dawowar Azima ya kankama, domin wajen kwananta 50 kenan da haihuwa, ta warke ta yi ragas da ita. Kamar ba ita bace mutane uku suka tsaga ta suka fito. Gyara kuwa ta sha shi kamar ba gobe. Ita da kanta take jin kewar mijin nata na taso mata, amma tana ƙoƙarin dannewa. Safiya kuwa sun ƙara wayo da girma, ga su da jiki tububu kamar 'ya'yan Turawa. Duk wanda ya ɗauke su baya son ya ajiye su saboda sha'awa. Ana yi gobe za su taho, Gwaggo ta kira Gadanga ta sanar da shi. Nan yake sanar da ita su sauka ta Abuja, saboda yanzu ma haka yana nan Abuja ne tun shekaran jiya ya baro Kaduna. Jin haka ya sa Gwaggo kiran Umma ta sanar da ita. Ita kuma ranar da sa Azima za su iso tun safe direba ya wuce da ita Abuja. Aliyu ya zo ya yi masa jagora zuwa cikin barikin, wanda kamar ma ba a Najeriya yake ba, ashe na Kaduna ƙauye ne. A kuma ranar ne sa Aliyu suka raka rundunar haɗakan sojin kamar da Caji da Nijar suka hau jirgi domin komawa ƙasarsu, ciki kuwa har da Umar, wanda ya koma ƙasarsa domin ci gaba da gudanar da ayyukansa. Amma ya ce Najeriya ta zama gida a gare shi, tunda yanzu ma a nan zai ɗauko mata. Sa Azima sun sauka Abuja lafiya, ita da Gimbiya Razina sai na Ramatu kawai suka je, sai wata baiwa mai suna Lami, dattijuwa ce sosai wacce za ta dinga taimakawa Azima da kula da Sa'anuwar. Inna Ramatu kuma daga nan Abuja Gombe za ta wuce wajen mijinta. Gimbiya Razina ita ta kira Gadanga waya ta sanar da shi saukar su. Bai ɗau lokaci ba sai gashi ya zo filin jirgin, ko da ya iso wajen da Azima ya fara tozali, ya kalle ta ta kalle shi, lokaci ɗaya a suka ɗauke kai. Kowa na ji da kansa a cewar shi aka ɓatawa, saboda haka shi za a bawa haƙuri. Ko sanuwar a hannun Baba Lami ya karɓe su, sannan ya ɗauko su suka rankayo zuwa cikin barikin da ke Abuja. Ko a wurin shiga mota baya ta shige ta haɗe rai sosai, Gimbiya Razina ce ta shiga gidan gaba. Suna isa suka tarar da kyau da tsari irin na gidajen wajen, har sun fi na Kaduna ma girma, domin na nan ɗin 3 bedrooms ne da kuma falo har guda biyu, bayan katon kicin mai haɗe da sto, kuma ko'ina ya ji kayan alfarma, babu abin da ake buƙata dama sai kayan da mutum zai saka. Ko da suka yi so tuni Umma ta gama gyara ko'ina, hatta abinci ta yi musu. Suna zuwa sallah suka yi, sannan suka zauna cin abinci. Ana ta faman hirar duniya da tambayan mutanen can. Ita ko Azima tunda ta yi wanka ta shige ɗaya bedroom ɗin ta kwanta, ko ƙara leƙowa ba ta yi ba. Safiya suna wajen Baba Lami, su ma sun yi barci tunda suka ji ruwan zafi. Shi ko Gadanga tunda ya kawo su ya fice bai ƙara waiwayar gidan ba, saboda baya so su raba hali shi da Azima, dan ya ga take-takenta so take yau ta ƙure shi har ya tanka mata. Ba su samu tafiya ba sai washe gari da safe, Gimbiya Razina da Umma da kuma Inna Ramatu suka rankayo Kaduna, suka bar Azima da Baba Lami da kuma mijinta Aliyu Gadanga. Daga Kaduna ko kwana Inna Ramatu bata yi ba, ta matsa tana son komawa Gombe a ranar, shi yasa Kawu Bala ya saka direba ya kai ta ɗauke da 19 ta arziki da ta samo daga masarauta da kuma wanda Kawu ya ƙara mata. Gimbiya Razina dai tana nan sai ta kwana 2 in ji Umma. Tunda su Umma suka tafi, Azima ta shige bedroom ɗin da ta zaɓa a matsayin nata.
Nata ta ƙara yin wanka, ta shirya cikin riga da skirt na atamfa wanda suka ɗauke ta suka yi mata cas da su. Baba Lami na falo tana fama da sanuwar 'yan rigima, ita ko kicin ta faɗa domin a lokacin har ƙarfe 11 ta gota. Ya kamata ta ɗora musu abinci ko ba dan shi ba, dan cikinta da na Baba Lami ma. Farar shinkafa ta dafa musu saboda babu cefane. Dama ta zo da soyayyar miyarta wacce ta ji kaji a ciki, wanda Gwaggo da kanta ta soya mata. Suna gama cin abincin ta kwashe abin da suka bata ta kai kicin ta wanke, ta kife ta tsaftace wajen kamar ma bata yi girki ba. Ta dawo falo ta karɓa Afra da ke kuka tana bata nono. Ta gama bata kenan ta karɓi Anwar tana bashi, ita kuma Amra Baba Lami ta saba ta tana ɗan jijjiga ta, sai ga Gadanga ya shigo. Azima na jin sallamarsa ta haɗe rai, ta yi kicin kicin da ita. Baba Lami ce ta zube tana jera masa sannu da zuwa, ya amsa ya miƙa hannu ya karɓi Afra da ke hannunta, ya zauna kusa da Afiya wacce ke kwance tana wutsul-wutsul da ƙafafunta. Kumatunta ya latsa yana faɗin, "Afi Afi, ‘'yan mata, kina wasa ne?" Ya faɗa yana ɗaga Afra da ke hannunsa. Baba Lami kuwa tunda ya karɓi Afra ta shige ɗaya bedroom ɗin da Azima ta sauke ta a ciki. Ta gefen ido yake kallon Azima, amma abin mamaki ko kallo bai ishe ta ba, balle ya sa ran za ta ce masa sannu da zuwa. Ita kuma ɓangarenta ta doje ne ta yi masa banza, saboda ita ganinta shi ya kamata ya fara yi mata sannu da zuwa, saboda ita ce ta sha hanya kafin ta zo inda yake. Amma saboda wulakanci jira yake ta yi masa magana. Aiko ta ce wallahi ya bushe a nan inda ita ce. Ganin yadda ta yi wani haɗe rai kuma ta ɗauke kai ne ya sa shi ma ya tattara ta ya watsar, ya ci gaba da wasa da 'ya'yansa. Ganin haka ya sa Azima ta miƙe tana gyara rigarta. Kusa da shi ta je ta ajiye masa Anwar, ta juya ta shige ɗaki tana wani taku wanda hararen Aliyu ya ji wannan tafiyar. Baki ya rage yana binta da kallo. Wai ma yaushe Azima ta koma haka ne? Abin fa mamaki yake bashi. ‘'Ya'yansa ya ta biyewa yana wasa da su, yana kuma magana kamar ya samu wasu manya. Suko kamar sun sani sai washe masa baki suke yi suna ɓangala dariya. Yadda bai nemi abinci ba, shi yasa ita ma bata yi masa tayi ba, har sai bayan sallar la'asar sannan ya bar gidan. Bayan ya kira Baba Lami ya danka mata sa'anuwar ya yi ficewarsa. Ko da ya dawo bayan sallar isha, ko ta kan Azima bai bi ba, ‘'ya'yansa kaɗai ya ɗauka ya yi musu wasa sannan ya miƙa wa Baba Lami su, ya yi shigewarsa ɗaya bedroom ɗin da kayansa ke ciki. Ita ko Azima tana jin dawowarsa ta ƙi fitowa. Dama abincin ɗazu na rana da ya ragu suka yi dinner da shi, saboda ta ga alamun bayan ita har girkinta ma baya ra'ayi. Shi ko abin ya dame shi na kyaliyar da Azima ta yi da shi, wallahi bai taɓa zata ba, kuma tana sane ita ce bata da gaskiya, kowa na ganin laifin kowa kenan. Washe gari tun safe Azima ta tashi ta tsaftace ko'ina, kafin lokacin tuni Baba Lami ta wanke su Anwar ta shirya su cikin kaya masu kyau. Ita kuma Azima ta shiga kicin ta fara ƙoƙarin nema musu breakfast. Ganin duk babu cefanen abinci yasa kawai ta dafa musu makaroni suka sake ci da miyar jiya. Domin yadda take jin kanta ba za ta iya buɗe baki ta ce yayo mata cefane ba. To, shi da baya cin abincin yaushe zai yi mata cefane? Mai sauraro, ka ji mata fa, to ta bashi abincin ne kuma ta ga bai ci ba? Allah dai ya kyauta. Wanka ta yi cikin riga da wando na wani Pakistan mai kalar pink, ya yi mata kyau sosai, sai ta ɗaure gashinta ta baya ta zubo da shi, ko nan kwali bata sanya ba. Ta fito falo bayan ta koma kicin ta zubo musu makaronin ita da Baba Lami ta kawo mata, ita kuma ta zauna akan kujera tana tsakurar abincin kamar an sa ta dole. Gefe ɗaya kuma hankalinta na kan talabijin. Sai ga Aliyu ya fito sanye da bakar jallabiya, alamar yanzu ya tashi. Gaisuwar Baba Lami yake amsawa, amma idonsa na kan abincin da suke ci. Makaroni da miya da safe kuma? Ya tambayi kansa sannan ya kalli Azima ya ce, "Ki rubuta dukkan abin da kuke buƙata, in na fita zan yo cefane." Azima bata ce masa ƙala ba, sai ma tashi da ta yi ta shige kicin tana wani takun ɗaiɗai kamar wata hawainiya. Girgiza kai kawai yayi ya koma ɗaki, yayi wanka ya shirya ya fito. Ko ta kanta bai bi ba ya fice, amma bayan ya shiga ɗakinta ya iske tana ban ɗaki. Kan gadonta ya ajiye mata ledojin kayan da Nima ta kawo mata ya yi ficewarsa. Sai da ta fito ta ga kaya a kan gado, zazzagewa ta yi tana dubawa, kawai sai ta yi kwafa, ta mai da su cikin ledar ta ajiye su, nan ta shiga harkar gabanta. Shiko bai rare da fita ba sai gashi ya dawo ɗauke da cefane niki-niki, duk abin da take buƙata sai da ya siyo mata. Shi da Baba Lami suka dinga jidar kayan suna kaiwa kicin. Ita ko Hakima Azima tana ɗaki tana jin su amma ta ƙi fitowa, sai ma gyara kwanciya da ta yabanta. Yana gama shiga da komai yayi ficewarsa, hatta Baba Lami ta fahimci tsakanin ma'auratan babu zaman lafiya.
A ranta tana faɗin Allah ya daidaita su. Tana jin fitarsa ta fito da hanzari, ta ja ledojin da ya ajiye mata, ta kai masa ɗaki, ta dungurar a kan gadonsa ta yi fitowarta. Kicin ta faɗa tana dudduba abubuwan da ya siyo. Nan da nan ta saka masu lalacewa a cikin firij. Sauran kuma ta adana su. Bata koma ɗaki ba, ta kunna gas, don a yau tuwon semo take jin sha'awa. Shi ta ɗora da miyar kuɓewa ɗanya don ta ganta a cikin cefanen, don ta lura ko a gidan goggo ba ta rasa ɗanyar kuɓewa saboda yaya kaftin. Bata ɗauki wani lokaci ba ta kammala, ta mulmule tuwon a leda ta zuba a cikin wasu sabbin kuloli. Nan kicin ɗin ta bar komai bayan Baba Lami ta taimaka mata da wanke-wanke. Ita ta bar wa gyaran kicin ɗin, ita kuma ta koma ɗaki ta shiga wanka. Ta fito kenan ta ji maganarsa a falo yana wa Baba Lami faɗan me yasa aka bar Afiya su kaɗai a ɗaki. Haƙuri ta yi ta bashi, tana ji ya shige ɗakinsa, sai kawai ta taɓe baki ta ci gaba da shafa manta. Ta gama kenan ta isa gaban wardrobe ɗinta tana neman kayan da ta sanya, ya faɗo ɗakin a fusace ɗauke da ledojin ɗazu. Yana shigowa ya nuno ta da su yana faɗin, "Me haka Pretty, naga kin dawo min da kaya? Ai ko wani abu ne kya jira na zo ki tambaye ni na yi miki bayani," ya faɗa yana kafe ta da ido. Banza ta yi da shi, sai ma juya masa baya da ta yi tana ci gaba da abin da take yi. Wani abu ne ya zo wa Gadanga wuya, ya jefar da kayan akan gado. Da sauri ya isa gare ta, kawai sai ta ji ya fusgo ta. Ta tafi kamar za ta faɗi. Ya riƙe ta da kyau har suna gogar numfashin juna. Kallonsa take amma bata yi magana ba, ganin yadda yake wani huce shi kaɗai. Ya ce mata, "Ina miki magana amma saboda wulaƙanci kin min banza." Ƙoƙarin ƙwace hannuwanta take amma ta kasa. Harara ta sakar mai tana faɗin, "Ina ce kunne ne ke ji ko? Don Allah malam ka cika ni." Tsira mata ido kawai yayi. Fushinsa na sauka sannan ya sassauta rikon da ya yi mata yana faɗin, "Ki kwashe kayan nan, da naki da na Safira ne. Na'ima ce ta kawo ta ce na baki," ya faɗa yana sakinta. Ya kama hanya zai fita, ta waigo tana faɗin, "Au, ka ce tsohuwar budurwarka ce ta kawo. Ai dole ta kawo tunda bayan dawarka ta maye gurbi na. Kaga dan ta yi wa shasha." Ai bata ƙarasa ba Aliyu ya katse ta, ya ambaci sunanta da ƙarfi da kuma wata tsawa mai gigitarwa wanda sai da ta yi baya jikinta na rawa. Taku ya fara yi zuwa gabanta, idanuwansa sun canja launi. Kafa ɗaya ya ɗora a kan gado yana kallon Azima ya ce, "Kin fi ni sanin Ni'ima ne? To bari ki ji, idan ina son na yi iskanci da ita, ai ba sai kin faɗa ba. Da tun farko da mahaifinta ya hana ni aurenta, da na samar wa kaina mafita. Yanzu ni Azima, saboda rainin da kika yi min haka har za ki buɗe baki ki ce ina shashanci?" Ya faɗa idanunsa yana wani juyawa. Shiru ta yi ta kasa magana. Sauke kafarsa yayi yana sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Ko da ina saurayi ban lalace ba Azima, kuma saboda rashin sanin darajar kai na rasa lokacin da zan yi shashanci sai a lokacin da kika zama jini da hanta na, kika gama mamaye dukkan numfashina bayan kin zama uwar 'ya'yana," ya faɗa yana nuna kansa. Ƙuri ya yi mata da ido, ganin yadda yake kallonta ne ya sa ta sunkuyar da kai tana jin nadamar abin da ta faɗa. Juyawa ya yi zai fita yana faɗin, "Babu komai, rayuwa ce." Yana ƙoƙarin ficewa Azima ta yi saurin shan gabansa. Jikinta duk ya yi sanyi, ta sunkuyar da kai ta ce, "Ni ban faɗa hakan har zuciyata ba, kawai na faɗa ne saboda haushin rataye nin da kai." Ta faɗa idanunta na kawo ruwa, hannunta ya riko sannan ya ce, "Cikin ni da ke wane ne ya fara rataye wani? Na san ni na fara jan faɗan, amma daga baya ban kira ki ba kika ki ɗauka, ko ban kira ki ba ne, kina nufin ban neme ki ba?" Raurautai da ido sannan ta ce, "Ni ma a lokacin haushi na ji, ka ɗora min laifin da ka san ba laifina ba ne." Matse mata hannu yayi yana faɗin, "To na ji, amma Pretty, ai ko me na yi miki ne mijinki ne, ya kamata da kika dawo ki girmama ni a matsayina na mijinki, amma ki duba yadda kika watsar da rayuwata. Me yasa haka?" Ya faɗa kamar zai mata kuka, ita ma kukan ne ya kawo mata, kawai sai ta faɗa jikinsa tana faɗin, "Na yi kuskure mijina, don Allah ka yafe min." Rungume ta yi kamkam yana faɗin, "It's okay, ya wuce, ni ma ki yafe min kin ji?" Kankame juna suka yi kamar wani zai raba su, faɗi yake, "Kin san me? Wallahi na yi missing ɗinki Pretty sosai, ko barcin kirki ba na iya yi saboda tunanin kina fushi da ni. Don Allah kar ki ƙara bari na kin ji, rayuwa babu ke tamkar rayuwa ne babu jinin jikina." Hawaye ne suka zuba wa Azima ta ce, "Ni ma na yi missing ɗinka, kuma na maka alƙawarin hakan ba za ta sake faruwa ba insha Allah." Jin haka ya sa ya ɗago kanta ya yi saurin ɗora leɓensa a kan nata. A wannan lokacin dai ma'auratan suka sha soyayyar ta yaushe gamu. Ita ko Baba Lami tana falo tun lokacin da ta fara jin hayaniyarsu ta kwashe yaran Ta shige da su ɗaki, a ranta tana addu'ar Allah ya daidaita tsakanin ma'auratan. Sai da suka shirya tsaf sannan suka fito falo suka ci abinci, sun yi shar da su. Gadanga ko bakinsa har kunne, ranar ma akan dining aka ci abincin. Shi yasa Baba Lami na ganin haka ta ce a ɗaki za ta ci nata, saboda ta ga yau ma'auratan babu dama. Aiko Gadanga ya ci tuwon nan sosai yana ta zuba santi. Suna kammalawa ta kwashe komai ta kai kicin. Tana dawowa ta shiga ɗakin Baba Lami ta bawa sanuwar nono. Suka sha sannan ta yi mata sai da safe ta fice. Ɗakin su ta koma inda uban gariyar yake yana jiranta. Tana shiga ko ya kama ta ya kankame yana wani limshe ido. Da ta yi magana sai ya ce shi fa wallahi an wahalar da shi da yawa, gara a bar shi ya fanshe da kyau. Tun daga wannan lokacin zaman ma'auratan ya dawo daidai, ba su ƙara samun wata matsala ba, sai ma wani ƙarin so da ƙauna da suke wa junansu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.